Bismillahirrahmanirrahim. Taku ce har kullum Fauziya Muhammad. Za ku saurari littafin 'Yan Lele. Tsakaninsu kuwa abin sai wanda ya gani, domin kuwa yau a ɗakin Hanisa suka kwana. Bayan kwana 2 sai ga Hajiya Rahama ta kawo wa Hajiya Fatima ziyara. Nan ta yi ta nuna farin ciki ganin Hanisa da Aisha. Sai dai ita kuma Aisha ta yi sakewa da ita, domin abin har mamaki yake bata ganin yadda Hajiya Rahama take nuna mata so a yau. Zuwa yamma Hajiya Rahama ta wuce, dama ta zo ne sallama da Hanisa. Hanisa ne da za ta koma sukul, domin kuwa har sayayya ta kawo mata. Washegari Hanisa ta koma sukul, dama a ABU Zaria take tana karanta biochemistry. Aisha har Zaria ta je ta raka ta, ta yi kwana ɗaya sannan ta dawo. Ko da za ta dawo sai da suka ci kuka rabuwa da juna. Na wasu lokacin Hanisa ta ɗauki shawarar da Aisha ta bata kan ta buɗe shago a Zaria. Haka kuwa aka yi, ta buɗe shago a Minna. Babba na Indiya. Shagon dogayen riguna ne da jakunkuna da takalma. Babban boutique ne, ya haɗu iya haɗuwa. Dama ana wata 2 za ta koma sukul suka je ita da Aisha suka ba wa wata ƙawar Hajiya Fatima kuɗi, Hannatu, da cewa ta yi musu siyayya dogayen riguna domin za ta je Turkiyya ne ta saro musu dogayen riguna da jakunkuna masu kyau haɗaɗɗu. Hanisa ta buɗe shago, masha Allah, ta sa sunanta da sunan Aisha da sunan Abbanta. Sannan ta sa Aisha a manajan director na shago. Haka ta nemi tailors ta zuba a cikin shagon. Shagon kam duk wanda ya shigo ba zai so fita ba saboda tsabar haɗuwarsa, domin kuwa ko ƙofar shigowarta ma abin kallo ce. Hanisa ba wanda bai santa a makaranta ba, domin kuwa tana taimako sosai. Hakan ya sa da ita hatta state ɗin mahaifinta kowa ya santa kamila ce, ba ta kula maza, kuma mai gadin da matashiyar ta ɗauke su kamar mahaifiyarta. Ana haka bayan sati ɗaya da komawa ne, wata rana ta ji kamar ana kiran sunanta, lokacin tana cikin part ɗinta, sai ta ƙi amsawa. A haka kuma aka kuma kiran sunanta a karo na biyu, nan ma ta ƙi amsawa. A karo na uku ne ta ji muryar kamar na matar mai gadin state ɗinta. Ai kuwa sai ta amsa, amma da "Na'am mama, ina zuwa", kamar dai ta sani kar ta amsa. Ai kuwa nan ta ji kamar an ce "Fita abinki", da gudu ta fita daga ita sai wando da 'yar ƙararramar riga a jikinta. Ko kan ta isa bakin gate Baba Mai Gadi ya riga ya hango ta, hakan ya sa shi miƙewa yana faɗin, "Subhanallahi, 'yar albarka, lafiya kika fito babu ko kaya a jikinki?" Bata ko bi ta kansa ba, tana ƙoƙarin buɗe ƙofa ta fita ne da ya ga da gaske take kuwa bai da ƙarfin hana ta, hakan ya sa shi yi mata tsawa sannan ya dafa ta. Ai kuwa ihu ta sakar mai, wanda ya sa duk aka fiffito. Ga ta sai huci take yi kamar wani kumurci, sai hararar Baba Mai Gadi take yi, amma ba damar fita. Isowar mutane ne ya ba Baba Mai Gadi bakin magana, ya ce matar shi da wata matar, "Ku kai ta ciki." Hanisa ta ce, "Kar wacce ta taɓa ni." Mutane suka fara tambaya ko lafiya ya sa ta yi wannan ihu haka. Hanisa ta ce, "Lafiya ta ƙalau, ku ne dai ba ku da lafiya. Kuma ku ce masa ya bar ni in fita, babu ruwan shi da ni." Mama ta ce, "Subhanallahi, 'yar albarka, lafiya haka?" Wani wawan harara Hanisa ta yi mata, kana ta ce, "Ina lafiya fa, mijinki ya hana ni fita." Nan mama ta gane da matsala. Kallon mijinta ta yi, shi ko ya ce, "Idan baki koma ciki ba zan baki abin da ba za ki manta da ni ba." Hanisa ta ce, "Ka yi Allah ka bar ni in fita." Ai kuwa ya buɗe ƙofa sannan ya ce, "Fita mu gani." Kasa fita ta yi. Jama'a sai kallon ikon Allah suke, don wannan ba ɗabi'ar Hanisa ba ne. An san ta da bin na gaba da ita, amma yanzu Hanisa ta rikice. Baba Mai Gadi ya ce, "Maza kafin in rufe idona in buɗe ki koma ciki, in ba haka ba." Ai ba ta tsaya jin abin da zai faɗa ba, da gudu ta koma ciki. Komawa ciki, mama ce ta bi ta a baya, sannan Baba Mai Gadi ya ce, "Ku bar ta kawai, asiri aka yi mata, ana so ta bi duniya ne, sai dai duk wanda yake shirin kwasar alhakin baiwar Allah nan ba zai yi nasara ba."
Domin kuwa shi zai tozarta a idanun duniya. Amin, kowa ya amsa, sannan wani daga ciki ya ce, gaskiya ya kamata mu yi ta taya ta da addu'a, domin kuwa Hanisa ta daban ce. Allah ya ba ta lafiya, ya mayar ma duk wanda yake niyyar yi mata haka. Amin, suka amsa. Kowa ya koma yana jimamin irin wannan al'amarin, sannan suna mamakin wai a ce kamar Hanisa tana da maƙiya duk taimakon ga al'umman da take yi, ga ta kuma ba ta da girman kai. Allah ya sawwaƙe, ni kan na ce muku.
Ko da Hanisa ta shiga ciki, sai ta tsinci kanta da tsanar kanta da kanta. Nan ta fara bubbuga kanta a bango. Ganin haka ya sa mama ta ƙwallawa Baba mai gadi ihu akan ya taho, ba lafiya. Ai kuwa da gudu ya taho. Shigar shi cikin falon Hanisa ke da wuya, ai kuwa sai ta tsaya cak tana huci, ga jini na zuba a goshinta. Baba mai gadi ya ce, ke ba za ki fita ki bar jikin wannan talikar baiwar Allah ba ko sai na saɓa miki? Hanisa ta yi dariya sannan ta ce, ni fa ba mace ba ce, kuma ai ni ba ni ɗaya aka aiko in cutar da ita ba. Sannan kuma muna da yawa. Baba ya ce, ku kai ku nawa yanzu? Kuma me ta yi wa wanda ya aiko ku? Wani dariya ta kuma yi, kana ta taɓa baki ta ce, ina ruwanka da abin da ya ta yi? Kuma wai ma kai me haɗinka da ita ne? Sai ɗan baƙin ciki. Murmushi Baba mai gadi ya yi, kana ya ce, lallai kam ina umartar ku da ku san inda dare ya yi muku, in ba haka ba. Cikin sauri ta ce, in ba haka ba sai me? Me za ka iya yi mana? Ka ga mu fa aiken mu aka yi, kuma aikin mu za mu yi. Kuma mu yanzu mun kai mu 30 ne aka aiko mu. Kuma ka san yanzu in ka san wata ba ka san wata ba. Baba mai gadi ya ce, haka kuka ce? To ɗan halak ka fasa, mu zuba mu gani. Tukunna ma wai meye sunanka? Cikin gadara ya ce, sunana Duna Bolori. Subhanallahi, kai ba musulmi ba ne? Cikin fushi ya ce, ban sani ba, ɗan rainin hankali. Hannun shi ya ɗaura a kan Hanisa. Wani irin wahalallen ihu ta dinga yi, can ta zube a ƙasa, sai ga atishawa. Mama kam banda kuka babu abin da take yi, duk tausayin Hanisa ya kama ta. Baba ya fara bata haƙuri akan ta yi shiru, Allah zai kare musu Hanisar su. Amin, amin, mama ta yi ta amsawa. Nan ta miƙe ta je ta ɗebo ruwa mai ɗan zafi, ta zo ta goge wa Hanisa jikinta da kuma jinin da ya ɓata mata fuska. Bayan ta kammala ne ta ɗaure mata wurin da bandeji. Bai fi minti 10 ba Hanisa ta fara buɗe ido. Ganin mama tana ta faman share ƙwalla ne ya sa ta miƙewa, jin kanta na mata zafi ne ya sa ta saki 'yar ƙara, ƙarar da ya dawo da hankalin mama kanta. Hanisa ta ce, mama, kaina zai fashe, mama, zan mutu. Rufe mata baki mama ta yi, kana ta ce, Hanisa, Allah yana tare da mai gaskiya, kuma insha Allahu ba za su yi nasara a kanki ba. Hanisa ta ce, su waye mama? Mama ta buɗe baki kenan za ta yi magana. Hanisa ta ce, mama na, hala hauka na fara yi ko? Shiru mama ta yi. Hanisa ta miƙe ta ɗauko wayarta ta zo ta zauna kusa da mama. Nan ta shiga kiran lambar Hajiya Fatima. Ringing biyu ya yi aka ɗauka. Hanisa da sallamarta a ɗaya ɓangaren kuwa aka amsa, sannan ta ce, Mom, ina buƙatar addu'arki fiye da na da. Hankalin Hajiya Fatima ne ya tashi, kana Hanisa ta ce, lafiya ba lafiya ba mom, ni dai ku ta taya ni da addu'a. Mom ta ce, to shikenan Hanisa dear, insha Allahu za mu ta taya ki da addu'a, yanzu ma zan sanar da daddyn ku. Hanisa ta ce, Dad yana gari ne? Eh, mom ta ce mata. Nan Hanisa ta ce, ba shi mu gaisa. Dad ɗinta da suka fara waya yake jin su, sai ya ce mata, ba zan karɓa ba, ki ce mata na yi fushi tunda bata tunawa da ni sai mominta. Jin haka ya sa Hanisa ta katse wayar tana murmushi. Nan ta yi kiran lambar daddynta, bayan ya ɗauka suka gaisa, nan suka hau hira sai da suka ci kusan awa ɗaya sannan suka yi sallama. Kiran lambar yayanta ta wato Abdulbasi, yana ɗagawa ya ce, "'Yar my queen." Murmushi Hanisa ta yi, kana suka gaisa. Nan shi ma ta roƙe shi da ya taimake ta da addu'a. Ya ce insha Allahu zai taimake ta da addu'a. Sannan suka fara hirar rayuwa da kuma abin da ke wakana a Najeriya. Sai da suka yi mai isar su sannan suka yi sallama, bayan Hanisa ta yi mishi alƙawarin kai mishi ziyara a inda yake karatu cikin satin nan. Ai kuwa ya ji daɗi Sannan kuma ya ce mata Allah ya kawo ta, daman yana kewarta. Nan ta kira Aisha, maganar dai duk ɗaya ne, taya ta da addu'a. Aisha ta shaida mata cewa ta yi mummunan mafarki a kanta, sai dai bata sanar da ita komai akan mafarkin ba. Nan ta ce wa Anisa gobe Monday su ɗau azumi, sannan su rage barcin dare, su rinƙa yin nafilfilu. Anisa ta ce, "To sister, Allah ya shige mana gaba." "Amin," Aisha ta amsa. Nan suka yi ta hira. Mama kan na zaune tana ta faman binta da kallo take, sannan tana ayyana cewa ita ma har da ita a cikin taya ta da addu'a insha Allahu. Kuma ta ɗauki niyyar har da ita za a fara yin azumin nan da nafilar dare, domin ba za ta taɓa bari a cutar da 'yar albarkan nan tasu ba. Ta yi murmushi wanda ya sa Hanisa tambayar ta. Nan ta ce wa Anisa babu komai, tana farin ciki ne domin ta ganta tana cikin nishaɗi.